Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da wuni, da fatan kuma kowa ya yini lafiya kamar yadda muke lafiya, ‘yan uwa. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna wa fadlika wa yassir alaina khazain rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabaka al-karimi wa kalamuka al-qadim bil haqqi rabbul arshil azim. To yan uwa, mun zo muku da wani sabon sirri wanda gaskiya wannan sirri, wato duk wanda ya saurara ya ji wannan sirri, to yan uwa, da fatan kuma zai amfana da shi. Amma muna jan hankali dan Allah, yan uwa, kar mutum ya yi shi a cikin zalunci. Wannan sirri insha Allahu mujarrabun ne in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda kuke ganin wannan, ga wannan hatimi da kuke gani, kuma ga nan mun rubuta shi a jikin ƙoyi. To insha Allahu za a yi amfani da shi in Allah ya so ya yarda. Yanzu misali, yanzu kamar wani ko mutum ne, wato ma'ana fitinanne ya dame ku a unguwa, ko a unguwa, wato ma'ana ko yana da fitina haka, ko kuma yana jawo muku wato rigima, ko kuma da duk abin da ya kamata, ko kuma yana so kai har ka fuskanci hakan ɗin, yana so ya tashe ka a waje, kamar ko kana kasuwancin ka, to kuma ya gallaza ma yana so ya tashe ka, kuma duk a waje ɗaya kuke. To wannan dai na korar mutum ne, ko a unguwa, ko a unguwa, ko kuma da duk abin da ya kamata ka, in dai kora ne, in dai kana so ka kori mutum, to dan Allah kai wannan aiki da yardar Ubangiji insha Allahu. Amma dan Allah ‘yan uwa, duk abin da za a yi dai a yi shi akan ƙa'ida. Amma in dai wai don korar mutum ne, in dai ana so a kori mutum a waje, to dan Allah ‘yan uwa jarraba wannan sirri mai albarka a gani. In dai Allah ya sa kana ƙarfin mustajaba, in dai kai wannan aiki, to da yardar Ubangiji za ka gani kamar yankan wuƙa in Allah ya so ya yarda. Wannan ƙoyi da kuke gani ƙoyi ne, ƙoyin agwagwa, ƙoyin agwagwa ne. Kuma wannan tsakiyar da kuke gani wanda ake so a kora ɗin, sunansa kawai ake so a sa. Za a nemi ƙoyin agwagwa guda uku. Za a nemi sunan wanda ake so a kora, ko a anguwa, ko a layi, ko a ina ne. In dai kamar mutum yana so ya cutar da kai, to za ka iya koransa. Ko a kasuwa ne mutum za ka iya koransa, wato mutum ya bar wajen. In dai mutum, wato mutum ba mai gaskiya ba ne ba, to za ka iya mar wannan aiki da yardar Ubangiji, kuma in kai mar da yardar Ubangiji za a samu nasara. Amma dai muna jan hankalin ‘yan uwa, duk abin da za a yi dai a yi shi a bisa ƙa'ida, tunda mu dai mun kawo wani abu ne fi sabilillahi domin yardar Ubangiji, kuma in Allah ya so ya yarda muna so aka yi aiki a samu nasara in Allah ya so ya yarda. To in aka rubuta a jikin ƙoyin nan, za a rubuta sunansa, iya sunansa kawai ake buƙata za a rubuta a jikin wannan ƙoyin, kuma ƙoyi ne ƙoyin agwagwa ake so. Za a fita can bayan gari, aka yi rubutun, aka kammala rubutu a jikin ƙoyi. Wannan hatimin shi ake rubuta a jikin ƙoyin nan. Daga zarar an kammala, sai a fita bayan gari, gabar da gari da daddare. Za a je, sai a kira sunan mutum sau uku, ka tofa a jikin ƙoyin. Ka kira shi sau uku, ka tofa a jikin ƙoyin. Sai ka wulla shi da ƙarfi ya fashe. Shi ma haka, duk da haka haka guda uku nan duk sai ka fasa su. To insha Allahu mun ba ku kwana 3. Ƙarshen dai abin dai ba zai sati ba da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda ya bar wannan waje a ko ina yake. Sai ya bar wannan waje, duk kasuwancin da yake a waje, duk fitinar da yake muku a unguwa, to kun kore a unguwar har abada ba zai ƙara dawowa ba. Amma da Allah ‘yan uwa, in za a yi shi, a yi shi a bisa ƙa'ida, kuma a yi shi akan, wato a yi shi akan ma'ana, ko ba haka ba. To da fatan za a jarraba a gani da yardar Ubangiji. Allah ba mu sa'a.